Kalaman Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu kan cewar ba zai bawa gwamnatin Tinubu shawara kan manufofin tattalin arziki da hanyoyin warware su ba, gwamnatin tarayyar ta ce ba ta buƙatar duk wata shawara da Sarki Sunusi zai bata, duk kuwa yana daga cikin waɗanda suka ba da shawara har gwamnatin ta ɗauki waɗannan matakai na tattalin arziki.
Ka cire rigarka, ka cire rawaninka, ka shiga siyasa. Amma maganar ka ce za ka fito ka dinga faɗan kalmomi da za ka kawo hargitsi ko fitina ko tashin hankali a irin wannan abin da ya shafi gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, babu wani mahaluki da ya zo ya ce maka yana da buƙatar ka a cikin wannan. Mutumin da ba a buƙace ka ma a sarauta ba, waye zai buƙace ka kuma a maganar wani tattalin arziki? Kuma sarautar Kano, Aminu Ado Bayero shine sarki.
Ku ba ɗauke sarki sun so ka kai shi Nasarawa, kai shi wani ƙauye ma da mota ba ta zuwa, ai kuma wulakanci. Kai ma ya kana maka ɗau wannan kaddara inda sarki sun sai ɗau wannan kaddara ya tafi bai ce uhun ba, kuma a matsayin ka na tsohon sarkin mu.
Abdulmumin Jibril Kofa ya ce sun kafa ƙungiyar da za su shirya Kwankwaso da Ganduje, ko suna so ko ba sa so. A don haka ma a yanzu sun ɗauki layin da za su tabbatar da sun ci abinci a teburi guda.
Ko suna so ko ba sa so, dole ne sai mun yi duk abin da za mu yi iya ƙarfinmu mun daidaita Kwankwaso da Ganduje. Mun fara aiki fiye da yadda kake zato. In a Kwankwaso na ɗaura a 'yansa aure, Ganduje ya ce. In Ganduje na ɗaura a 'yansa aure, Kwankwaso ya ce.
Sai dai kuma Sanata Kawu Sumaila ya ce zagi da hantara da za a yi masa kan wani ra'ayi da yake kai ba zai sauka daga kan manufar dole a yi musu adalci a Kwankwasiya ba.
Ko matsayina da muka ɗauka bai yi wa wasu daɗi ba, kuma wanda bai yi wa daɗi ɗin nan ba, akwai jagorori a cikin wannan harkar tamu.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Kamar yadda aka ji tun a shirinmu da ya gabata, tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahir Dalhatu Bafarawa ya ce a yanzu ya ajiye siyasar jam'iyya, zai mayar da hankali ne wajen gina matasa don tsayawa da kafafuwansu domin tunkarar kalubalen da ƙasar nan ke ciki, wanda wasu 'yan siyasa ke ci gaba da bautar da talakan da ake mulka. A ranar Talatar da ta gabata ne dai tsohon gwamnan jihar Sokoton ya miƙa wa jam'iyyar PDP takardar ajiye shaidar zama ɗan jam'iyyar, kuma ya shaida babu wani laifi da PDP ta yi masa da har ta kai shi ga ɗaukar wannan mataki. Illa ma dai kawai yana so ya tunkari wani lamari na rayuwarsa da kuma inganta rayuwar matasa. Sai dai wasu na ganin ya ɗauki wannan mataki ne sakamakon suɓucewar da jam'iyyar PDP ta yi masa a jihar Sokoton, bayan da masu goyon bayansa suka koka kan yadda ba a yi musu adalci ba, wanda kuma suka garzaya kotu don kalubalantar ɓangaren tsohon gwamnan jihar Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, wanda yanzu jam'iyyar ke hannunsa. Sai dai Bafarawa ya ce ko kusa ko nesa baya daga cikin waɗanda suke zama kan gaba wajen dakushe matasan da suke da gobe mai kyau, illa ma dai kawai a ƙarfafa musu ta ɓangarori da dama.
In mun gyara arewa, ƙasa za ta gyaru. In arewa ta lalace, Najeriya ta lalace. Sannan ni a matsayin ɗan arewa, ni na san abin da muke ji. Yau in ka tafi primary schools, 90% ko kashi 90 cikin 100 duk babu makarantar primary. So in ka ci mutum da yaƙin ilimi, ka ci shi da yaƙin komai. Saboda haka kaga kafin in ce wannan ƙungiyar tamu ta zan ta ƙasa, a'a, bari mu ga yaya za mu yi mu ja hankalin mutanenmu, gwada musu daraja da a ciki. Kamar zai ga muka yanzu ga mu da yara in millions ba su da aikin yi, babu karatu, masu ilimin sun zauna babu aiki, yaran ba su ilimi ba, idan sun girma za su zama. Wannan magana da ake ta yi ta turji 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 turji, waɗanga yaran tujarari ne, su za su ya mace arewa, su ya mace Najeriya gaba ɗaya. So kamata yi mu fara tunanin ya za mu taro su. Shine weakness ɗin ko sakacin mu yan arewa, ba mu hangen haɗari nesa, sai ya zo mu fara abin ga.
Amma wasu suna cewa idan kuka kirkiri wannan tafiya a yanzu, tuntuni za a iya cewa ku ke cikin siyasar da abokanku, wasu gwamnoni, wasu sun yi minista, wasu sun zarce sanata da sauransu. Kamar dai wannan ayar mutanen ne suke ta ƙara zagayawa da waɗannan mukamai. Ta ya za a ga sauyin da ake tunani?
Kashi ne ce maka tun 1999 zuwa yanzu kalilan mu muke mulkin ƙasar da ka yi gwamna, gobe ka yi sanata, jibi ka yi minista, duk ka tara kowa. Sannan yaran da ake blocking suna iya aikin ka. Ka je ka yi rawar gani, ka yi gwamna, alhamdulillah, sai gode ma Allah.
Me zai kai ka wani sanata? Me zai kai wani minista? Ai akwai yaran da za a zauna a yi gurumin su, a taimaka musu masu zama. Kamar yadda Sardauna kullum za mu ce Sardauna, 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 Sardauna mutane ya gina, ko mutanen da ya gina suna suka gina mu bisa ƙarfin ikon Allah. Amma an watsar yanzu, ko wani mutum daga shi sai ɗaya ne, ko dangi ne bai ma damu da su ba, ɗayan shi kawai.
Amma akwai masu kuma tambayar cewa ko da kun tafi da wannan ƙungiya, sai an zo watakila lokacin zaɓe za a iya samun rabuwar kawuna, wasu su ce a yi nan, wasu su ce a yi can. Ba ganin wasu tun yanzu suna hangen cewa ta ya za ku iya cimma wannan buri tunda kowa ƙila yana da ra'ayi?
Mu kullum ka yi fatan alheri ga niyyarka, kar ka yi fatan sheri ko ka sa ga niyyarka. Idan alhamdulillah in har wannan ƙungiyar ta kafu, har wasu mutane suka ce kuma za su wani wuri, wannan ƙungiyar ta yi aiki, don da ba a gina ta ba, ba su iya gina kansu har su tafi wani wuri. Kuma inda da aka shiga da niyya abu mai kyau, Allah zai taimake ka. Mu wajen burin mu muna yi wannan tsakani da Allah, kuma Allah zai taimake mu.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto kenan, Attahiru Dalhatu Bafarawa. Wannan na zuwa ne bayan da aka fara ta taɓurza tsakanin Tinubu da kuma sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, bayan wasu kalamai da suka bulla na rashin goyon bayan gwamnati, musamman ta ɓangaren manufofinta na tattalin arziki. A ranar Laraba ne dai Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, a yayin wani taron tunawa da fitaccen lauyan nan ɗan gwagwarmaya a Najeriya, wato dai Chief Gani Fawehinmi, karo na 21 da aka yi a jihar Legas, inda ya yi kalaman da suka harzuka gwamnatin Tinubu, kuma ya ce a yanzu ba zai faɗi wasu kalamai don kare wannan gwamnati ba ko kuma ya bata shawara ta kowane hali. Sarki Sunusi ya bayyana cewar yana da bayanai kan wasu abubuwa game da halin da Najeriya ke ciki da hasashen abin da zai iya faruwa da kuma yadda za a iya kaucewa hakan. To amma ya ce ba zai bayyana hakan ba, domin kuwa idan ya yi hakan zai taimaki gwamnatin Tinubu, shi kuma ya ce ba zai taimake ta ba. Sai dai kuma tuni gwamnatin Tinubun ta mayar da zazzafan martani cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Malam Muhammad Idris ya fitar, inda ya ce gwamnatin ta nuna takaicinta kan yadda matakan da take ɗauka waɗanda ƙwararru a duniya suka amince da su, ciki har da Sarki Sunusi, amma a yanzu suke sukar matakan saboda baya tare da gwamnati. Gwamnatin Tinubu ta kuma ce ba ta buƙatar amincewar Sarki Sunusi kan muhimman manufofinta, waɗanda a cewarta ƙasar na wata gaba ne da wajibi a ɗauki irin waɗannan tsauraran matakai da tsare-tsare domin magance matsalolin tattalin arziki, waɗanda kuma a yanzu sun fara samar da ci gaba da ake buƙata. Sanarwar ta kuma nuna shi kansa Sarki Sunusi na daga cikin na gaba-gaba waɗanda suka ba da shawarar ɗaukar irin waɗannan matakai na tattalin arziki da suka haɗar da cire tallafin man fetur da duk wasu nau'ikan tallafe-tallafe da gwamnatin ta cire, kuma a yanzu kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Sai dai wannan lamari ya kawo cece kuce musamman ga yadda ake gudanar da al'amuran jihar Kano, inda wasu na ganin irin waɗannan kalamai na sarkin a wannan gaba akwai damuwa, saboda siyasa na iya tasiri wajen mayar da hannun agogo baya kan shari'ar da ake yi ta masarautar jihar Kano. Sai dai kuma ita ma jam'iyyar APC a Kano ta mayar da martani, tana mai cewar a wannan gaba ba sa buƙatar duk wata shawara ta Sarki Sunusi, saboda yawan maganar da yake yi na kawo saɓani ga al'ummar Najeriya. Kakakin jam'iyyar APC Ahmad Aruwa ya ce ko a baya irin waɗannan kalamai ne ya kai ga gwamna Ganduje ya ɗauki matakin cire sarki daga mukaminsa, kuma a yanzu ba lallai ya sha a kan shari'ar da ake yi ba.
Kar ka manta cewa wannan magana ta sarautar nan ta taɓa Sarki Sunusi ƙwarai da gaske. Ba abin da yake damunsa a duniya illa wannan shari'a ta maganar wannan sarauta. Saboda haka ko me ya gaya wannan gwamnati ta mai girma Bola Ahmed Tinubu, ai ba za ka yi mamaki ba. Shi abin da yake kallo shine yana ganin kaman shi kaɗai ne ya iya, kuma shi kaɗai ne mai ilimi na sanin tattalin arziki a Najeriya. Saboda haka duk lokacin da ya tashi magana baya tauna magana, baya kallon wane ne shi, baya kallon daga ina ya fito, baya kallon daga ina yake, baya kallon kuma su wane ne waɗanda yake mulka. A baya sarki ya yi irin waɗannan maganganu, in baka manta ba, wanda har ya janyo masa suka cire shi daga gwamna na Central Bank. Tun daga wannan lokaci ya shiga majajjawa, ya shiga fitina, ya shiga tashin hankali, ya dawo zo ya faɗa cikin rigimar sarauta, ya zo ya ci gaba da taɓa mutuncin gwamnati da abubuwan da ya dinga yi har rawaninsa ya sauka. Wannan abin ya sa Sarki Sunusi yana cikin wani irin yanayi na harkokin rayuwa wadda kowace kalma ma zai iya furta ta. Abin da muke so mu gaya wa shi sarki, siyasa in za ka yi ta ka shiga kawai, ka cire rigarka, ka cire rawaninka, ka shiga siyasa.
Amma maganar ka ce za ka fito ka dinga faɗan kalmomi da za ka kawo hargitsi ko fitina ko tashin hankali a irin wannan abin da ya shafi gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, kana magana kan tattalin arziki, babu wani mahaluki da ya zo ya ce maka yana da buƙatar ka a cikin wannan. Mutumin da ba a buƙace ka ma a sarauta ba, waye zai buƙace ka kuma a maganan wani tattalin arziki? In kana magana akan tattalin arziki, Yarba su ne masana harkar tattalin arziki. Tun kana banki kana aiki ka sani babu wani abu sabo da baka san shi ba a harkar tattalin arziki da Yarbawa ba su suke controlling ba. Magana ta gaskiya, akwai matsala, kuma ya kamata ka gane cewa ma matsayinka kai ka girma. Idan ma babu maganar rawani, babu maganar sarauta, shekarunka sun ja. Ya kamata a ce ana watching abin da za a faɗa. Wannan ya yi kamanceceniya da kalmar da mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa cewa wannan harshen ya kamata a dinga controlling nashi. Kuma tunda akwai wannan amawalin da kuke sawa a matsayin ku na masu sarauta, to ya kamata ka gane cewa amawalin nan ana sa shi ne domin a controlling abin da za a faɗa. Shugaban ƙasa Tinubu bai taɓa tanka maka ba, bai taɓa magana akan abin da ya shafi sarautar ka ba, babu inda ya taɓa ba da directives cewa ga abin da za a yi. Magana ce ta kotuna, kuma kotunan nan suna aiki akan abin da ya kamata su yi. Kuma sarautar Kano, Aminu Ado Bayero shine sarki.
Kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano kenan, Honorable Ahmad Aruwa. Yana wannan jawabi ne a lokacin da an san yadda a makon da ya gabata wata kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta yi hukuncin cewar kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron shari'a kan dambarwar masarautu, wanda hakan ma ke nuna halaccin Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarki a Kano. Wannan ta sanya wasu ke ganin waɗanda shari'ar ba ta yi musu daɗi ba su rungumi ƙaddara, kamar yadda Dr. Muhammad Sunusi Balarabe ke waɗannan kalamai.
Ne wa mai martaba sarkin Kano murna da fatan alheri, Sarki Sunusi. Kuma ina ba wa shi Aminu shawara, yau Allah yau Annabi, shi ma ya ɗau kaddara matsayinsa na musulmi, ya ɗau kaddara, a bar wannan shari'a do Allah do Annabi, a bar wannan hayaniya, kar ku kona mana Kano don girman Allah da Annabi.
Amma ba ana cewa kamar misali kowa yana da haƙƙi ba, a bari mana kotu ta gama yanke hukunci, tunda yanzu haka ma an tafi kotun koli?
An tafi kotu, ai kun san dai kai ma a matsayinka ka san dai dole gwamna shi zai naɗa sarki, tunda gwamna ne, kuma gwamnan nan ta Abba ce, Abba ka san gagun da ya karkata. To magana gaskiya, kamata Aminu Ado kai wa Allah ka wannan ka ɗau kaddara ka faula Allah wannan sarauta.
Wasu za su ce kamar ai wani ɓangare naka ne yasa kuma kake so kuma kai wannan bayani, tunda kaga akwai wanda kake so kai ma ɓangaren ka misali.
A gaskiya da dukka nawa ne, duka nawa ne. Na fi ma kusanci da Aminu, amma magana gaskiya na fi son Sarki Sunusi akan wannan sarauta. Magana ta gaskiya kenan, saboda ya fi cancanta, yana da ilimin zamani, yana da na Muhammadiya, he's well versed, mai arziki ne ba talaka ba, ya fi ƙarfin aimar gori ko aimar wulakanci. Magana gaskiya kenan.
To ai za a iya cewa shi ma wancan duk yana da haka, kuma shi ma cancanta ce ta sa ta kai shi wannan ɓangare.
A ba cancanta ba ce, magana gaskiya. Ai cancanta ma, ai da can Nasiru aka so aiwa, amma aka ce saboda shi ne ba a bashi. Ai ba ai a sarauta ba a haka da ake cewa lalle ne sai dan Ado ba zai gaje shi, duk wannan ba daidai ba ne. Sarauta tana da gidaje daban-daban wanda za a iya da kuwa kowanne ya gaji sarki. In dai sarki ya riga ya tafi ne, a ɗauko wani ya gaje shi, ba sai lalle ɗansa ba.
To don haka me yasa ba za ku bari ita kotu kawai ta gama yanke hukuncin ta ba?
Me ya kawo na zuwa kotu? Gwamna ga wanda yake so. Ya kan me ba za ku umarni mai girma gwamna ba? Ku ba ɗauke sarki sun so kuka kai shi Nasarawa, kai shi wani ƙauye ma da mota ba ta zuwa. Ai kuma wulakanci. To amma yanzu da kaddara ta zo, kai ma ya kana maka ɗau wannan kaddara inda sarki sun sai ɗau wannan kaddara ya tafi bai ce unhun ba. Ya kamata kai ma ka ɗau wannan kaddara a matsayinka na musulmi, kuma a matsayinka na tsohon sarkinmu, ya kamata ka ɗau wannan kaddara. Fatan da nake kenan.
Dr. Muhammad Sunusi Balarabe kenan daga siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. To wannan kenan. Don nan kuma mu shiga wasu al'amuran siyasar, inda kai tsaye za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Rano. Shugaban jam'iyyar NNPP yankin ke yabawa Right Honorable Kabir Alhassan Rurum a matsayinsa na ɗan majalisarsa na tarayya dangane da aikin channel da ya yi don gudanar da aikin noman rani. Sai dai kuma ya koka kan yadda wasu mutane daga siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyyar da suke ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya.
Mu gode wa Allah bisa ni'imar da ya yi mana ta jagoranmu na Rakibe da Bunkure, wanda mun tayar da wani abin alkhairi wanda ya kawo mana yau a matakin karamar hukumar na aiki da zai shafi Rakibe da Bunkure da Samaila da Takai, na aikin channel na ruwa da zai tafi a kama noman rani, domin noman ranin nan muna son sa da sai dai mu tsaya mai noman damuna. Mun yi noman damuna kuma mu tsaya cik, domin ba mu da wani abu da za mu kuma yi, noma kawai muke yi. Wanda yau an turo ma'aikata daga Abuja, mun je gindin dam, mun je Karaye, mun je Kiru, an zo daga dam, an je ruwan Kanya, daga nan muka yi sallama da baki. To amma an waye gari kuma Filin ma nan gaba ne masa zai a rasa. An waye gari gandun sarki al'umma ne gabaki ɗaya. Yau an waye gari da ɗan kaka sun je sun yanka gunnan sun sai da shi, sun saiwa da wani bawan Allah wannan garin sai da filin nan sai da aka je aka shiga gonakin mutane.
Bisa zargi ko kuma kuna da hujjojin da ke tabbatar da?
Wannan ba zargi ba ne, hujja ce. Ko a tayin motar na kasa kace Naziru ya sai da gandun sarki da ke da ɗan kaka ɗan kawu jagoran Rano, za su ce da kai haka ne. Babu kazafi a wannan. Zai gidan gonar kaji, abin da yake faɗa kenan, gidan gonar kaji zai. Shi yasa muke ga
Kun ga takardu da ke tabbatar da hakan?
Eh to, guri ga nan an zo an share shi, a yanzu mallakin sa ne, ba wanda ya isa. Sai dai yanzu ma magana yake ba zai rushe ta shi, zai rushe ina ne, zai rushe ina ne, kawai dan dai ya a samu kuɗi. Duk jihar Kano babu inna CRC ba ta tafiya daidai irin karamar hukumar Rano. Mutanen nan fa sai da aka je ofishin Muhuyi dan masa jihar mu, wallahi tallahi je belin su da shi da ɗan kaka, an kama su da sun ci kuɗi naira na mata guda 80, naira dubu
Bisa dai zargi ko tunda ba kotu bane a yi wajen Muhi ko?
Gurin Muhuyi guri ne na gargaɗi, a in ba rami ba abin da zai kare rami.
To amma kun san da haka kuka sa shi a gaba, yanzu haka yake?
Ba sa shi muka yi a gaba, wani bawan Allah ne sa shi a gaba. Mu karamar hukumar tun da kan mai martaba sarki, duk wanda kai na dan siyasa ne ya sa takarda baya san sa, amma aka yi aka yi mana karfa karfa aka dora shi.
Amma ba a ji wannan koke ba a farko, sai daga baya.
Eh, ba mu zo gidan rediyo ba, amma mun je gurin wannan ake kiran shi jagora, mun yi wannan koke. Mun je gurin sa mun kai, mun ce ba ma san sa, ba ma goyon bayan sa, domin mutum ne a iya yanzu na shugaban jam'iyyar nan ya je ya yanka filin AC a jikin sakatariya ya sai da shi, ya yanka filin treasury ya sai da shi, ya ɗauke tantan ya sayar, ya ɗauke tantan ɗin a Hizba ya sai da ita, babu ita.
Alhaji Datti Ibrahim Rurum kenan, shugaban jam'iyyar NNPP na yankin karamar hukumar Rano. To kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmumin Jibril Kofa, ke bayyana cewar a wannan gaba dole ne su shirya Kwankwaso da Ganduje, ko da kuwa suna so ko ba sa so, a wani yunkuri da suke yi don tabbatar da zaman lafiyar Kano da ci gabanta. Abdulmumin Jibril Kofa ya bayyana cewar abin takaici ne yadda jihar Kano ke samun koma baya a siyasa, kuma matuƙar Kwankwaso da Ganduje suka haɗe waje guda za su kawo wa jihar Kano ci gaba baya ga magance saɓanin siyasa.
Ya zama tilas, ya zama tilas. In ba dan kar a ce na yi rashin kunya ba, tun da ke da magana ne na ɗa da ubansa, da sai in ce ko suna so ko ba sa so, dole ne sai mun yi duk abin da za mu yi iya ƙarfinmu mun daidaita Kwankwaso da Ganduje. Maganar siyasa wani abu ne daban, in sun ga dama su zo su haɗe, wanda wasu mu mun fi son haka. In kuma ba su ga dama ba, su yi siyasa su, kowa ya yi siyasarsa. Amma a bisa ka'idan musulunci, duk wani mutumin kirki a Kano ya san cewa halin da ake ciki ya kamata a ce kowa ya zo a haɗa hannu mu ga yadda za mu yi a daidaita Kwankwaso da Ganduje. Abokanai ne, sun daɗe da juna, sun yi abubuwan arziki tare, abubuwa ya zo ya shiga tsakaninsu, kuma abin yana da ciwo in kai kamar babban amininka wanda ka fi amince masa ka ce ya maka wani laifi. Magana nan da yake ba wai ina ga maka cewa abu ne mai sauƙi ba. Saboda haka ina kira ga duk mutanen da suke da ra'ayi irin nawa su zo. Dama mun fara kebulin, mun fara aiki fiye da yadda kake zato na ganin cewa mun daidaita su. In akwai suna daura yansa aure, Ganduje ya ce. In Ganduje na daura yansa aure, Kwankwaso ya ce. In an yi wa Kwankwaso rasuwa, Ganduje ya je. In an yi wa Ganduje rasuwa, Kwankwaso ya je. A ci gaba da mutuntaka. ‘Ya'ya sun yi girma, jikokai na tasowa. Waɗannan mutane biyun gaba ɗaya babu wanda ya kai iya irin ɗaukaka da Allah ya yi musu a siyasar Kano. Ka ɗauki Kwankwaso, ba ma Kano kake magana ba, Najeriya gaba ɗaya. Sai dai ka ce mutum ya tsallake ya zama shugaban ƙasa, amma in ka bi digi digi wai hawa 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 hawa, babu wanda ya irin hawan Kwankwaso. Ka yi civil servant, ka yi ɗan majalisar tarayya, ka yi deputy speaker, ka yi constitutional conference, ka yi gwamna, ka yi ministan defense, ka yi ambassador, ka yi senator, ka yi takarar shugaban ƙasa, kuma har wa yau ana ganin cewa za ka iya zama shugaban ƙasan nan ko mataimakin shugaban ƙasa. Saboda haka ɗan gata ne wajen Allah. Ka ɗauki Ganduje, ka yi siyasan, ka yi director, ka yi commissioner, ka yi executive secretary, ka yi gwamna hawa biyu, yau kana shugaban jam'iyyar APC. Me kuma ake nema? Zaman lafiya ya fi komai. Mu kuma mun yi girma, shekarunmu a yau ya kai mu shiga waɗannan abubuwan, ko suna so ko ba sa so. Wallahi ko muna aiki akan wannan, kuma za mu ga cewa mun daidaita su. Abinda mu ba mu da hurumi akai shine harkar siyasar su. Su in sun ga dama su yi siyasa tare, in ba su ga dama ba kowa.
Yi siyasarsa. Amma a ce za a iya yin wani abu a Kano da ya shafi gwamnatin Kano, Kwankwaso ya je, Ganduje je. A ce za a iya yin abin da ya shafi Kano a gwamnatin tarayya, Kwankwaso ya je, Ganduje je. A ce wani abu zai iya tasowa da ya shafi ci gaban Kano, a ce Kwankwaso da Ganduje za su iya zama su tattauna su ce ga mafita. In an gama shi kenan, kowa ya fita ya je ci gaba da siyasarsa.
Honorable Abdulmumin Jibril Kofa kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiri da Bebeji a zauren majalisar tarayya. Sai dai kuma kamar yadda aka sani, wannan rikici ya samo asali ne biyo bayan wasu kalamai da aka ji wasu daga cikin ahalin siyasar NNPP Kwankwasiyya da suka haɗar da Right Honorable Kabir Alhassan da Sanata Kawu Sumaila da kuma Aliyu Sani Madakin Gini sun yi na cewar ba a yi musu adalci a tsarin yadda ake gudanar da gwamnati da tsarin Kwankwasiyya. Sai dai kuma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce zagi da aibatawa ba za su sanya ya janye daga manufarsa na bayyana cewar an yi musu ba daidai ba a tsarin yadda ake gudanar da Kwankwasiyya.
Saboda position ɗinmu da muka ɗauka ko matsayina da muka ɗauka bai yi wa wasu daɗi ba, kuma wanda bai yi wa daɗi ɗin nan ba akwai jagorori a cikin wannan harkar tamu. Ko da wasa ban taɓa cewa Kwankwasiya ko Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba da gudunmuwarsa na zama sanata ba. Abin da nake roƙo shine ƙalilan ɗin gudunmuwar da muka bayar, iyaka wannan percentage ɗin mu haɗu mu ma tare da ita, a gan mu a matsayin partners da muka haɗu aka yi, mu zo mu tafi tare. Shi kuma tunda shi ne shugaba, ya kamata ya yi adalci a tsakaninmu gabaki ɗaya. Magana dai da na faɗa ga ta an zo tafarin duk suka da maganganun da aka ringa yi, dole dai gwamnan wannan shawarar da na bayar da hangen da na yi ita ce ya ce waɗanda suke wannan maganar baya tare da su, har an sallame su daga cikin gwamnati. Kaga shikenan an zauna lafiya. Da a ce mai girma gwamna ana fara maganar tsaya da kafa ka, yana fara samun saɓani da wasu a cikin cabinet ɗinsa, ya ce a ku tsaya, bana tare da ku, ku tafi, na sauke ku. Kaga ai da ma ba za a zo ana yin wayannan maganganun ba, wanda ba ta da saɓani ga maganar da na faɗa ɗin, ita ce dai ta zo ta faru. A ni a ina ne wanda na ci mutuncin wani? Har mu gama wannan harkar, ni ba da za a yi na zo na ce zan ci mutuncin Injiniya Dr. Rabi'u Musa. A na me zan zo in ci mutuncin sa? Me yayi mun zan zo in ci mutuncin sa? Ai mun samu saɓani da yawa a jam'iyyar APC wanda har ya sa muka fita daga cikin jam'iyyar. Abubuwa da yawa sun faru na rashin jin daɗi, amma daga ran da na fita har zuwa yau, me ka ji na zo na faɗa akan shugaban gwamnatin na wannan lokacin, Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Ka taba ji na shiga gidan rediyo na ce kaza ko na ce kaza ko ga yanda muka yi da shi ko ga yanda muka yi da shi? Kawai na ci gaba da harkokina. Balantana shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya jagoranci wannan harkokin tamu, muka zo muka kulla wannan abin da muka kulla da shi, to in ce masa me? Saboda haka lokacin da kake kallon kana da tarin mutane, wani kuma yana da hikima ta yadda za a je a kare ƙuri'ar, wani zai iya kawowa kuɗi, wani zai iya kawowa kaza, wani zai iya kawowa kaza, wani zai iya kawowa kaza. Allah subhanahu wata'ala yana da hikima, yana da dabara. A 2019 da Kwankwasiya da Abba da shi mai girma jagoranmu suka yi attempting, abin bai yiwu ba. Ko da sun ci ba a dai ba su ba kuma ba su yi ba. Mu ma Allah yana da hikima, mun je mun yi attempting, Allah bai bamu ba. Amma Allah sai ya zo ya haɗa mu ga baki ɗaya, ya ce dole sai mun zo mun haɗu tukuna za a iya kaiwa ga wannan nasara ɗin. Babu wani mutum da nake ƙoƙarin cin zarafinsa ko yi masa sharri, kuma babu wani mataki da na ɗauka wanda ya janyo wannan cece kuce da ake yi, illa mataki da muka yadda cewa zai zama maslaha, zai zama daidaito, zai ciyar da jihar Kano, zai ciyar da gwamnatin Abba gaba, kuma zai tabbatarwa da al'umma mandate ɗinsu, abin da suke so, ya kare musu mutuncinsu. Shi na ɗauka, kuma akan wannan a kansa nake. In wannan abu ya yi daɗi, kaga shi kenan. In ma bai ma daɗi ba, to ni dai iya kayan da na kalla kenan.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, sanatan da ke wakiltar Kano ta Kudu a zauren majalisar dattawa. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.